To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Afirka. Shirin Siyasar Afirka dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban akan al'amuran da ya shafi yanayin yadda ake tafiyar da siyasar Afirka da kuma musamman ma ƙasar mu Najeriya. Wanda a yanzu haka za mu iya cewa batun al'amuran siyasa a kodayaushe ke ɗaukar wato hankalin al'umma da kuma yadda dambarwa take ci gaba da ƙaruwa a kodayaushe da kuma sauye-sauye da ake fuskanta. To a yau dai a cikin shirin na Siyasar ta Afirka, wanda ni Amin Ɗahirun jagoranta, muna tare ne da Honorable Shamsuddin Bello Dambazau, wanda tsohon ɗan majalisar tarayya ne a Najeriya, wanda ya fito daga jihar Kano kuma ya wakilci yankin Takai da Sumaila a majalisar tarayyar Najeriya. Kuma yau a maudu'in namu za mu tattauna ne a muji domin shin wai mene mai dambarwar jam'iyyar APC take nufi, take nunawa game da wato makomar jam'iyyar APC a zaɓen 2027 da ke tafe. Musamman ganin cewa a daidai wannan lokacin wato al'amura da ya shafi jam'iyyar a kullum sai samun wato rigingimu da ya shafi cikin gida da kuma yanayin yadda sauran jam'iyyu su ma suke fama da irin nasu. Da yau za mu duba batun wannan dambarwa ta jam'iyyar da kuma halin da sauran jam'iyyu suke ciki da kuma yanayin yadda ake ƙoƙarin tunkarar zaɓe a 2027, waɗanda wasu ke ganin cewa wato wannan zaɓen zai iya zuwa da ban mamaki, ganin cewa akwai jam'iyyu da suke ƙoƙarin cewa sun dunƙule domin su ƙalubalanci jam'iyyar APC mai mulki a mataki na tarayyar Najeriya. Donar barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Siyasar ta Afirka.
Barka ka dai, Alhaji Aminu.
Donar za mu iya cewa batun abin da ya shafi siyasar Najeriya wannan karan kamar wasu na ganin ana nema a fara abin da gaggawa. Wanda ke ana ga ita kanta hukumar zaɓe din ta fito ta ɓara cewa jam'iyyu sun fara yaƙin neman zaɓe da wuri tun kamuwa lokaci, wani suna ganin abu ne wanda ke kamar ya karya dokokin ita kanta wannan wato dokoki na dokar hukumar zaɓe, tunda akwai ƙa'idan da aka riga aka gindaya yawa, wanda ke lokaci ya kamata a ce jam'iyyu su fara wato tarurrukan su da yaƙin neman zaɓe. Wannan karan sai ga abubuwan su sha bamban, sai ake ganin kamar ita kanta jam'iyya mai mulki ma ta fara karya wato dokar, tunda har ta yi taronta a fadar shugaban ƙasa ta nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai shine ɗan takarar ta ɗaya tilo. Kuma an je wasu yankuna na sassan Najeriya da an je an wani kyar ma da aka je taron arewa maso gabas, a can ita kanta jam'iyyar wato taron nan bai kare mata da daɗi ba. Da amma ba ma wannan ba, a yanzu haka za a iya cewa ita kanta jam'iyyar, duk da cewa sauran jam'iyyu su ma suna nasu cikin rigingimin, sai ga ta samu wata dambarwa akan abin da ya shafi shugabanci, wanda a yanzu haka dai shi shugaban da ke riƙon ƙwarya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu ya yi murabus, an ba mataimakinsa yake wato Dalori yake ci gaba da shugabancin wannan jam'iyya, wanda wasu na ganin cewa wannan dambarwa to wata manuniya ce ga ta jam'iyyar APC a 2027. Saboda haka da farko a nan za mu fara jin kai ya kallaci irin wannan dambarwa da ita kanta jam'iyyar APC ta shiga.
To, dama ai in ka duba tun asali ana cikin matsala a cikin APC tun kan ma a shiga zaɓe 2023. Don ba zan manta ba, ko a lokacin an samu saɓani tsakanin su Abdullahi Adamu, lokacin yana party chairman, da su Tinubu. Duk da ba abu bane dai a bayyane, amma kuma abu ne da mu 'yan siyasa da kuma sauran mutane masu sharhi duk sun sani, da kuma 'yan jarida, cewar sun yaƙe shi. An samu an rabu gida biyu, wasu suna tunanin Ahmad Lawan ne ya kamata a ba takara, wasu kuma suna goyon bayan shi Bola Ahmed Tinubu. Har a lokacin ne masu El Rufa'i da Yahaya Bello da na manta waye, su uku ne, da Matawalle ne ko da Bello Matawalle, suka kai jam'iyya kotu akan Tinubu, akan maganar kuɗin nan da aka canjin kuɗi, amma dai Saboda abin shi ma zai ba Tinubu matsala a wajen yin takara.
Canjin kuɗi da kawo matsaloli a cikin ƙasa.
Amma kuma shi El Rufai a lokacin kuma ya fito kai tsaye ya ce bai kamata a ce an karya wannan alkawarin, an saba wannan alkawarin ba da aka ɗauka tsakanin su Tinubu da su Buhari a lokacin da APC da iri lokacin da aka ce da aka zo aka yi haɗaka, aka haɗa APC akan su za a mayar da shugabanci yankin su ta kudu maso yamma idan a Buhari ya gama nashi wa'adin. To saboda haka dama APC tana cikin irin waɗannan matsalolin tsakani da Allah. Sai dai kawai abin ne ya zo ya ƙara gaba. Kuma a cikin wannan abu idan ka duba, aka zo Abdullahi Adamu Ya zo ya ajiye aikinsa a matsayinsa na chairman na jam'iyya bisa wasu dalilai da ba za ka ce suna da ƙwari ba. To a wannan lokacin da aka yi hakan, sai aka zo kuma aka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya.
Na riƙo.
Na riƙo. Amma ai ba na riƙo ake ce mai ba, saboda kawai shugaban jam'iyya ake kiran shi.
Wato an a gefe kamar zaɓaɓɓe.
An zo an mayar da Yawwa, to kaga kamar yanzu idan har yanzu misali ka sa, ni yanzu ni ne na zo na ɗauko wannan rigar, ta yi min kyau, na sa, an goge min inda nake so, na sa rigata, na fesa turare, amma kuma singlet ɗina na fi sati 2 ina sanye da singlet ɗin nan, singlet duk ya yi dauɗa. Ka gani? Ai akwai matsala. To haka APC ma, tun sanda aka zo aka ce wai an ɗauko abu ba a bin tsarin democracy, demokradiyya, ba a bin wannan tsarin, ya kamata a ce an zo ko da wani kaza ya sauka, a'a, akwai tsarin da za a bi a yi zaɓe a yi, ka gani? Sannan kuma ba za a ce mutum ya sauka daga kujerarsa ba saboda wai dan bai goyi bayan ka a wani abu ba. Duk wa'annan ba dalilai ba ne, ka gane? Babu daɗi, amma ba dalilai ba ne, kuma abubuwa ne da za su suke lalata demokradiyya. To saboda haka duk irin wa'annan abubuwan su suka jawo APC matsalar da take ciki da cikin gida. To dalilin da na kawo misalin singlet ɗin nan shine, yanzu idan singlet ɗina akwai najasa ko wani abu haka, kaga ba zan iya sallah ba, ko da ma ina fes. To the same way fa, idan ba a gyara structure da kuma siyasar cikin gida ba na jam'iyya, to duk abin da ka gani a waje kai ka jawo, saboda abin da ke ciki shi yake waje, abin da ke sama shi yake ƙasa. To idan ba a gyara ba, to saboda haka ba abin mamaki ba ne. To shine ni nawa opinion.
To misali kamar yanna wannan karan da aka ɗan samu shi shugaban jam'iyyar, ko kuma ce ko da ka ce ba na riko ba ne, ya ajiye.
To ban ji ana ce mai na riko ba, ana ce mai party chairman Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An sa hotunan shi a ko'ina, kuma a hoto baka ga an rubuta acting chairman ba. Rubuta ake da party chairman APC.
To kaga Eh, to a wancan karan kamar da ka faɗa, Abdullahi Adamu ya ajiye din, shine aka ɗauko Abdullahi Umar Ganduje
Appointing ɗin shi aka yi. maimakon Tanko Almakura.
Wanda aka yi tunanin cewa a bar kujera a yankin, wato a za a iya cewa arewa ta tsakiya kenan. Sai aka maida ta kuma arewa maso yamma.
Kuma haka ya kamata.
Wanda ke ana su 'yan al'umma da ko in ce 'yan siyasa ko kuma in ce 'yan yankin arewa ta tsakiya sun daɗe suna ta fama fafutuka. Suna ganin kamar an yi musu fin ƙarfi ko kuma an yi musu makwace ta wani ɓangaren. Suna ganin wato kujerar tasu ce, amma kuma an ɗauke ta an kai wani yanki. Wanda yake abubuwa da yawa sun ta faruwa har sai ta kai kan gwamnan jihar Nasarawa sai da ya fito ya nuna mubaya'a da kuma nuna goyon bayansa da shugabancin na shi Umar Ganduje daga baya. To amma yanzu sai ga shi kan Gandujen ya ajiye da kansa. Na san a matsayinka na ɗan APC, masu kallon mu za su fara so su ji, suna da sha'awa ne su ji. To yanzu ya ajiye, shi dai ya ce wato ba shi da lafiya, zai kula da lafiyarsa. To amma kuma akwai ɗaiɗai da suke ta cewa akwai dalilin da ya sa ya ajiye. Duk da cewa suna ganin ƙila ko rigingimu ne na jam'iyya ko dai wani abu ne da ya shafi ko rashawa ko wani abu makamancin haka. To amma ku da kuke cikin gida, me kuka gazgata game da dalilin abin?
Ka san abubuwa da yawa akan bar su a duhu, amma kuma duk abin da ke duhu wataran sai ya fito. Amma abin da dai zan ce ni a 'yan shekarun da na yi a duniya shine yanzu misali idan ka je kasuwar da ake me ake cewa maƙerar gwal ko aka ɗauko maka gwal ɗin da aka narkar, ko an ajiye gwal ɗin da aka narkar, ka je ka sa hannunka za ka ɗau gwal ɗin da aka narkar, ko kuma an narkar da shi yanzu na aka yi shi bai huce ba.
Da sauran zafinsa.
Da sauran zafinsa, in ka riƙe me za ka yi? Ajiye shi za ka yi, saboda zafi za ka ajiye shi.
Ka gani? To shine ni dai.
To amma dai masu kallon mu da wannan Hausa, ina ganin in ba wanda Hausa ta kai zurfi ba, ina ganin kila kowane ma Hausa ta kai zurfi, ina ganin ɗan kaɗan ne za su fahimta, kuma dai muna idan mutane su gane. Kila sai ka ɗan ƙara warware mana.
So a ka ce wai ya ajiye. To shine nake cewa an mutum ya ajiye abu, kenan ya yi zafi ne. So maybe in ka ɗau gwal mai zafi bai gama hucewa ba daga makera, Dole ka ajiye shi don zai ƙona ka ko ya ƙona ka zafi, sai ka ajiye shi.
Dole ka ajiye. To wanda kana ganin kamar shi shugaban jam'iyya ya ajiye wannan matsayi ne na daidai saboda ko akwai wuta wuta da an ce wai duk wanda idan aka ga an ce idan aka ce idan bera wato kaga ya fada wuta, to kila inda ya fito da kila ya fito zafi. To ko wannan halin, irin wannan halin shi shugaban jam'iyya ya shiga, yana ganin cewa ya ajiye din lokaci guda ba tare da bada wani notice kafin da aka ce wani lokacin zaka ajiye abu akan bada notice kuma a dan fara jin raɗaɗin abu, amma wani abu ya aka ji abin kawai lokaci guda ya faru.
Ai ni ma gaskiya abin ya ban mamaki, sai na ta tunani daban-daban, na ce to ko abin da ya faru ne a Gombe, ko yana jin tsoron su Zulum ne. Na dai ta tunani daban-daban a kaina a lokacin. To sai gashi nan dai mun ga an ɗauko wani dai an maye gurbinsa yanzu, shi ma wani acting ɗin. To yanzu sai dai mu sa ido saboda an samu vacuum. To watakila kuma wasu suna tunanin saboda mai girma jagora zai dawo APC, so saboda haka dole sai an yi mai clearing hanya, kila an kira shi an ce to kai baka da nauyin da muke bukata yanzu, saboda haka ka ja gefe, ga babbar mota ta shigo da ta ɗebo kaya.
Wato wani abin da wasu kan ce wai an ci moriyar ganga kenan, za a yada koren ta koko.
Eh, za ka iya cewa haka idan gangar kai ka je ka ɗauko gangar. Amma idan ganga ita ce ta kawo kanta gunka don ka more ta, ka yadda ita ba kai ka ce a kawo maka ganga ba, kai ganga kawai kawo maka ita akai. Ana ta dukan, kila ma ƙararta ma ya dame ka, ka ma rasa yadda za ka yi dama. So kaga da ta fashe,
Ka samu sauƙi ya Ka samu mafita kenan.
ka samu sauƙi saboda duk daɗin kiɗa shiru ya fi shi.
Wato an samu mafita kenan.
An samu mafita.
To wannan bari mu je ga taron da aka yi na jam'iyyar APC a jihar Gombe, wanda yake na ganin bai wuce makonni 2 da yin sa ba. Kuma wannan taron ma dai da alamun yanayin da aka kwashe bai yi wa ita kanta jam'iyyar daɗi ba. Wanda yake ana ganin wasu ma suna kallon abin kamar daga can ne ma kusan matsalar ta fara tasowa. Na ɗaya dai ko shi kan shugaban jam'iyyar da ya je ya nuna cewa goyon bayansa ga Bola Ahmed Tinubu a matsayin takarar shugaban ƙasa a 2027, amma bai ambaci sunan Kashim Shettima ba, wanda yake a yanzu haka shine mataimaki. Sai wasu ke ta faman wato nuna abin da tunanin da ake cewa kamar Tinubu ba zai tafi da Kashim Shettima ba. Suke ganin kila ba mamaki shugaban jam'iyya yayi hakan ne da sanin fadar shugaban ƙasa. Wasu kuma suke ganin abin ba suka dinga ɗauka abin a matsayin kamar yayi abin ne yayi gaban kansa ne yayi domin dai a tabbatar da cewa irin wannan matsala ta ƙara fita, kila ba mamaki shi ma yana da sha'awa ga wannan kujera. To amma dai wannan taro da aka yi na Gombe da wannan rigimin da aka yi, ko a jam'iyyance ya kallaci abin?
To, ni ina ganin gaskiya abin da aka yi ba a kyauta ba, saboda bai kamata duk a tarihin dai ni tarihin siyasar Najeriya da na sani ban taɓa ganin an zo ana tallata shugaban ƙasa ba, ba a kira muƙaddashinsa ba. Ko ba haka ba? Kuma duk da idan aka bi tsarin kundin tsarin mulki na APC da kuma na INEC ɗin duka, dama shi shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa shi ake tallatawa. Amma akwai abin da ake kira kara, kuma musamman ma idan ba na wa'adi na farko ake. So tsakani da Allah ni sai na ga abu cikin biyu ne. Yawanci za ka ga akwai manyan mutane da maybe za ka ga mutum ka je ka same shi, kun tattauna wasu batutuwa, za a yi wani abu, a'a ina neman wata takarda ko wani abu misali. Sai ya ce maka, "A to babu komai, za a yi maka, ga PA na can, ka karɓi lambar shi sai ku rinƙa communicating." Shi kuma PA sai ya ta juya ka kaman waina ko kujerar aski. Amma da sanin mai gidansa yake yin wannan abun. Dama shi aikin shi kenan ya yi taking Duk wani abu saboda kar a ga baƙin mai gidansa. So shi yana wannan position ɗin zai rinka mora, za a ba shi kuɗi, za a mai, amma duk wani abu dai da zai jawo baƙin jini shi zai shanye for mai gidansa. So mai yiwu zai iya yiwuwa, saboda ni in mutum na ƙarƙashina ya kamata a ce ya san ra'ayina, ya san me nake so, ya san me ba na so, ya san ina na karkata, ya san ina ne ƙibla. So ba zai yiwu kaman misali direba na ya ɗau particular maybe wata ƙaramar mota a gida ya ce zai shiga wajen da babu kwalta ba, saboda ya riga ya san ra'ayina akan haka, ban yadda a using wannan motar ko wannan motar ko wannan motar a shiga waje kaza ba, amma wancan motar za a iya using ɗinta. So the same thing, dole akwai daga inda, don duk abin da za ka yi kana son ka burge masu gidanka ne. So za ka yi abin da kake tunanin ko ka san. In yaro ne, sai a ce yaro zai yi abin da yake tunanin zai burge mai gidansa. In kuma mutum ne da ya riga ya manyanta, gogagge, mai experience, ya riga ya san me zai yi ya burge mai gidansa saboda ya ƙara samun fada. To ni saboda haka na kalli abin ta haka. Sannan kuma za ka iya kallon abin ta wani ɓangare kuma, lallai ƙila shi ko a yanzu ɗin ma ƙila shi sa ma ya ajiye kujerar
shugabancin jam'iyya.
Shugabancin jam'iyya, ƙila yana son shi ma ya zo ya yi takarar neman muƙaddashin shugaban ƙasa.
Muƙaddashi ko ok, tunda ana tunanin ba mamaki shi wato mataimakin shugaban ƙasa ba lallai ba ne a wuce da shi koko.
Ƙwarai. Tunda shi bai ya nuna kamar yana yaƙansa ne ai ko? Tunda bai kira sunansa ba a wajen taro. So kenan watakila shi ma an ce in kare yana shanshana takalmi yana shirin ɗauka.
Ɗauka zai.
Yauwa. To saboda haka kila wannan shanshanan takalmin da ya yi yana daga cikin wani plan ɗin shi ne, shi ma yana kwaɗayin wannan kujerar. Ko ba haka ba? Sannan zai iya yiwuwa a shekaru ne. Tunda Ganduje ya kusa 80 nake gani, ko 80 da wani abu. Ya tsufa. Ƙila ya manta ne. Ka gane, ƙila shekaru ne ya manta. Sai dai kuma wasu za su iya ƙalubalanta ta akan wannan magana, saboda ai ba shi kaɗai ya yi magana a wajen ba.
Akwai mataimakin shugaban jam'iyya yankin arewa maso gabas.
Yauwa, duk sun yi magana kuma duk ba su kira Kashim ba a lokacin.
Kuma dukansu ba su sha da daɗi ba.
Yauwa. An yi nakiya. To saboda haka wa'annan dai su ne abubuwan da ya kamata a duba. Sai mutum kaga tunda ni ba Alan Masar ba ne, ba zan san a ce takamaimai ga abin da ya faru ba, amma dai a nawa sharhin da tunani ba zai wuce wa'annan abubuwan guda huɗun nan ba. Ko ana son a burge mai gida, ko shi kanshi yana son kujerar, ko tsufa, so yanzu ya kamu da ciwon mantuwa, which to sauran mutanen da ke wajen su ma sun kamu da ciwon mantuwa ne. Ka gani? To shine abin da ya dubawa.
To misali idan muka duba irin wannan dambarwa da ta haɗa ta yawa. Na daidai mun ga abin da ya faru a Gombe. Yanzu kuma ga shugaban jam'iyyar ya ajiye mukaminsa. Kuma sannan su yankin arewa ta tsakiya suna fafutukar dama kujerarsu ce, da haka yanzu dole ne kujera ta dawo gida. Amma a yanzu haka dai shugabancin ya koma yankin arewa maso gabas, wanda kuma jihar da shi mataimakin shugaban ƙasan ya fito. Duk da cewa ta wani ɓangare ana ganin shi ma riƙo yake yi, kuma a matsayin na babba wanda yake da kashi shugaban jam'iyyar sai shi, kusan a ƙa'ida kundin tsarin jam'iyyar ne nuna cewa kusan shi ne ya kamata ya riƙe kamun zuwa ƙila ko a babban taro na
An haka ne, to sanda Abdullahi Adamu ya sauka, me yasa ba a sa shi ba? To kenan an karya doka kenan a wannan lokacin. Ka gani?
To wannan ina ganin kai zaka ba mu wannan amsa, mu dai abin da aka ce mana kundin tsari yake mulki da haka.
Shi No, haka din ne, amma maganar gaskiya shine za mu koma maganar da nake maka, clean shirt, dirty singlet. Mu kanmu ba mu tsaya mun bi tsarin da ya kamata a bi ba, ya za abubuwa su yi kyau? So kaga ba zai yiwu a cewa Abdullahi Adamu ya resigning sannan ba a following kundin tsarin mulkin na jam'iyya ba.
Dole a samu na jam'iyya a Ba wanda ke bin sa mataimakin sa abin nan. Sai kuma aka zo aka tafi da wannan, aka yanke wannan hukunci. Kuma sai ga kuma yanzu hukunci da aka yi yanzu ya zo ya sha bamban da wanda aka yi na baya kenan.
To shi yasa nake gaya maka, mu kanmu in ba mu tsaya Mun gyara, saboda na sha faɗa kuma zan nanata cewar abin da muke yi a Najeriya da muke kira demokradiyya, ba demokradiyya muke yi ba, ba ita ba ce.
Me ake?
Ya kamata masu kimiyyar siyasa su haɗu a zauna a tsefe a tankaɗe a yi nazari, sannan a ba abin da muke a Najeriya suna. Saboda wannan shi ba demokradiyya muke yi ba. Gashi ƙiri-ƙiri kana ganin abubuwan da ake yi, wannan ba democracy ba ne.
To yanzu muka duba, za mu iya cewa ta wani ɓangare cewa sauran jam'iyyu su ma suna da nasu matsalolin.
Ƙwarai.
Mun san halin da babbar jam'iyyar adawa take ciki, wasu ma suna ganin kamar an yi mata ma kulle ne a makasa.
A ta zama fankon fayau.
To sannan duk da cewa yanzu kuma akwai wani coalition ko kuma in ce wata gamayya da ake ta faman kullawa. Wani ana cewa kamar ita wannan coalition ɗin ma ita kuka fi jin tsoro. Kuna ganin cewa idan ba ku miƙe ba komai zai iya faruwa.
Wai su waye ku ɗin nan da kake faɗa?
To ai ina ganin, to ai jam'iyyar APC muke magana. Ban sani ba Da ba.
Su dai. A'a, ni kawai dai ni gani nan kawai I'm here as a free agent. Ba
Baka da wani party koko?
When was the last time ka gani a wani taron any party?
Eh.
No party. Na fi shekara 3 ni ban je taron kowace jam'iyya ba. Ban je party headquarters ɗin kowace jam'iyya ba. Ban je wajen wani babban ɗan siyasa ba.
To ko ka zama independent ne?
Gaskiya na zama independent yanzu. Ni ma zan kawai ni ina kawai kallon kowa nake yi.
Wato kana sa da kuna duba tun sanin kuga cewa maybe zuwa gaba idan za a tunanin kai da magoya baya ina ne za a tunkara kenan koko? Tunda na san a koda yaushe nakan duba ina ganin magoya bayan ka kullum suna ta magana. Wani hali ake ciki, ina za a tafi, ina ake ciki, wani hali ake, suna so su ji a gaya musu cewa fa ga inda ake kuma ga abubuwan da za a yi. Da yawa sukan yi korafin cewa kamar kana zama silent, ka ƙi ce musu a yi ko kar a yi, suna mamakin wannan abu. Ina ganin kila tunda kana cikin wannan shiri namu akwai buƙatar ka ɗan fayyacewa magoya bayan ka wanda a koda yaushe suke so su ji halin inda aka dosa da kuma halin matsayin da ake ciki.
A'a, komai yanzu dai mu koma wancan tambayar da ka yi min.
Wannan aje ta gefe kila sai
Mu aje ta daga baya sai mu dawo, saboda mu ci gaba da.
To amma yanzu misali wannan rigingimu da suka yi yawa ba wai jam'iyyar APC kaɗai ba kamar na faɗa din. Kamar sauran jam'iyyu, har ita kanta Labour Party mun ga ta rabu. Shugabancin ta tun daga matsayin tarayya ga halin da aka zo, ma Peter Obi da ake ganin jagora ne mata takara, sai ake ganin kamar nahi ɓangaren daban. Sannan wani shugabanci kuma da yake ganin cewa shine kamar Abare, shi ma yana nahi ɓangaren daban. Idan muka dawo ita kanta ɗaya jam'iyyar adawa ta NNPP, ita ma ta kashe kashi biyu. Akwai ɓangaren shi jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso da suke tunanin tana da NNPP mai littafi. Sannan kuma akwai ɓangaren su Benefit yake ne, wanda ana ganin kamar asali ma shine fara yi wa ita jam'iyyar rijista wa mai kayan marmari, su ma dai jam'iyyar ta rabu biyu. To kaga za mu iya cewa NNPP tana cikin rikici, wannan coalition ɗin ita ma da har yanzu bata gama fitowa ba a san za ta ƙare ba. Sannan ita kanta ta SDP ma da sai RFI suka shiga kwanan nan, ita ma ga ta faɗa cikin rikicin, wasu ana cewa an kori shugaban ana duka halin da aka shiga. To me wannan yake nunawa ga demokuraɗiyyar Najeriya gaba ɗayanta a yanzu haka?
A'a, wannan ba alamar komai ba ne kawai illa akwai, ya ake cewa da Hausa, pattern. Menene pattern?
To kamar za a ce kamar yanayin da tsari ya zo.
Yawwa, za ka ga akwai tsari kenan. In abu ya faru sau ɗaya nan, ya faru sau biyu nan, ya faru sau uku, ya faru sau huɗu. To ai ba sai wani ya zo ya gaya maka cewar akwai tsarin da ake yi kenan hakan ya faru. Ko ba haka ba? Kuma ina gani yana daga cikin, akwai maganar da na ji wani ya yi, ina ganin ko a rediyo na ji, yake cewa shi yasa cikin dalilan da su wa'annan masu gamayyar suke ƙoƙarin su shige wani fatin da ke existing har yanzu, existing party, shine gudun kar a zo a kawo musu irin wannan matsalar da aka ba sauran wa'annan jam'iyyun ta tsarin shugabanci, a zo a yi forming faction. Amma in ku ne kuka faro, kuka yi rajistan party ku tun daga asali, kuka sa shugabanci, kuka yi komai, to zai wuya A zo a cinno mu, yawwa. To shige-shige irin wa'annan abubuwan. So ina ganin duk wannan ba wani abu ne, saboda at the end of the day ita siyasa dama magana ake yi ta basira, ta wayo, ta ƙoƙarin ka bi duk wata hanyar da za ka bi ka cima burinka, in dai kai bai dame ka ba wannan hanyar da ka bi. To saboda haka ba wai wani abu ne, kawai ya nuna cewar 'yan siyasanmu suna da jajircewa akan buƙatunsu.
Ba wai buƙatun wato mafi akasarin al'umma ba kenan, buƙatun kansu kawai suka sa a gaba.
To wake buƙatun al'umma kuma? Ka duba ka gani mana. Babu maganar buƙatun al'umma ai. Magana ake ta buƙatun kanka. In ka shiga siyasa, ta ya za a yi kai ka samu abin da kake so ka samu, ba a tunanin me za a yi wa mutane.
Nauyin da mutane suka ɗora maka.
A'a, saboda ai baka ma ɗau nauyin ba. Su suke tunanin ka ɗau nauyin, dama da suka kawo nauyin sai kai dribbling, kai gefe kawai, sai ka wuce can ka bar musu nauyin a wajen, ba su sani ba.
To misali wani idan muka ɗauki yanayin da ita kanta demokuraɗiyya take tafiya ta Najeriya a yanzu haka, ya za ka kwatanta ta da yanayin yadda ake tafiyar da demokuraɗiyya a nahiyar Afirka, tunda muna magana akan Afirka baki ɗaya? Wanda ke ana ganin Najeriya ita ce giwa Afirka.
Giwa.
Kuma ya kamata a ce duk abubuwan da ake a Najeriya ta zama abin koyi a matsayin jagora. To idan muka kwatanta yanayin da demokuraɗiyyar Najeriya take tafiya yanzu da kuma sauran ƙasashen Afirka suke tafiya, kai menene, me za ka yi mana fashin baƙi a kai?
Ai akwai wani abu da muke yara da ake cewa za a ce kai babban kwabo ne.
To fa.
To, ni gaskiya haka nake kallon Najeriya as babban kwabo. Saboda yes, muna da faɗin ƙasa.
Da yawan al'umma.
Da yawan al'umma. Da ma'adinai. Arziki, dukiya, ilimi.
Duk muna da su.
Duk muna da su, amma muna da mugunta da ƙyashi, rashin tausayi. To kuma duk kuma ba wanda ya kai mu addini. Now, duka abubuwan da aka ce mutum ya yi a addinance, ko a Muslim ne ko a Kirista, duk ba ma yi. Amma yanzu nan za a ce zani masallacin Juma'a, zani sallah, zani azumi, zan yi layya, zan yi kaza, zani umara. Wani ma da kuɗin sata zai tafi umara. Ya ɗibi kuɗin sata da shi da ƴan uwansu da abokanansa tafi umara ko su tafi hajji. Ba wanda ya kai shi zuwa hajji da umara, duk shekara sai ya je. Kuma ka je ka tsaya a gaban Allah, ka je can Saudiya, ba ka tausayin mutanen da ka bari a gida. Amma don rashin kunya da rashin tsoro, ka je ka tsaya a gaban Ka'aba kana ta waye. Wani ma kawai ma abin ya zama kamar fashion ne. Ka ce, "A ba za ka Saudiya ba wannan shekarar, bana ba za ka ba." Kana ganin ma in baka je ba za a ga kamar ai Eh, yawwa.
ka gaza.
So sai wani abin ya zama kamar wani competition, wani fashion, ba ma ibada ake zuwa yi ba.
An saki layi.
Ko mutum ya ɗau wannan, ya je da akwatuna Saudiya, ka je shopping ka je yi saboda Allah a gaban Ka'aba, kana kallon Ka'aba a hotel room ɗinka. To saboda haka in ka duba su kuma Turawa ko 'yan Chinese da ba ruwansu ma da maganar Allah ko wani abu yawancinsu. Amma za ga sun, ban ce su they are perfect ba, kowa da matsalarsa, amma za ka ga suna tausayin talakawansu. Za ka ga akwai abubuwan da aka sa musu na more rayuwa da za su samu sauƙi a rayuwarsu. Yanzu misali, da Tinubu ya zo ya cire subsidy ɗin nan, ba wai abu bane mara kyau, yana da kyau da aka cire subsidy ɗin. Amma ba za ka cire subsidy ba ba tare da ka zauna ka yi tunanin mafitar 'yan Najeriya da kuma me zai zo ya komo in aka cire subsidy ɗin nan. Kaga na farko, ba ma da railway mai kyau a Najeriya. Duk wani abin sufuri da ake yi da fetur ake yi da diesel. So automatically kaya za su ƙara tsada. Ba kamar yanzu ka je Ingila ba ne, ka je Aka ƙara kuɗin mai, kai baka ma san an ƙara kuɗin mai ba, dan za ka yi duk abin da kake so ka yi ma baka sani ba, saboda ba ruwanka da mota. Sannan transportation ɗin kayan abinci, sufurin kayan abinci, akwai freight trains da ake amfani da su, so akwai arha. So ire-iren wa'annan abubuwan, abinci, ba ma da enough food production, bandits suna hana mutane zuwa gonakinsu, ba a yi making sure ma abinci na da arha ba. So ire-iren wa'annan abubuwan su ne fa suka jawo Tinubu baƙin jini, ba wani abu ba. Sannan kuma gaskiya wannan abin zan faɗa, a arewa mutanen da aka ɗauko mana a arewa a matsayin shugabanninmu ba mutane ba ne da ke da goyon bayan 'yan arewa, ka gane? Sannan ka ɗauko su ka duba, banda Ali Pate, ni shine wanda na gani ma zan ce yana da capacity, kuma na tabbatar in aka je aka bincika yana cikin takaici, dan ba zai ma iya
sauke nauyin da
eh saboda an takure shi, ba zai iya aiki.
Wato ina ga kusan kila ba maki shi yanzu ya shiga gaba kura baya sayaki kenan.
Kwarai.
Wannan mulkin.
Kwarai, haka nake tunani. So saboda haka akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi a jam'iyyance, a wajen kuma zaɓen wakilanmu na arewa da sauransu. Mutanen da ake, in ba haka ba da yanzu ba za a ta wannan fafutukan da ake yi ba. In ka ɗauko mutanen ƙwarai, mutanen da za ka zo a ce kai zo, abin da nake so ku yi yanzu, ina son ku je ku buga min kuɗi. Sai mutum ya kalle ka ce, a ranka ya daɗe, wallahi ni ba zan buga kuɗi ba, in dai ka ce in yi haka to ni zan sauka. To in ka sami ire-iren wa'annan mutanen a cikin gwamnatin ka, za su kalle ka su gaya ma gaskiya. To shine za amma an tsaya ana ta abubuwa, yanzu kuma an zo an mutane sun ruɗe, ana cewa ya za a yi, a'a me za a yi, ana cikin confusion.
An rasa inda za a sa gaba.
An zama, an ce an zama mazari, ina ne gabanka?
Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin siyasar Afirka kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara sauran batutuwan da ya rage mana, musamman kasancewa Honorable Shamsu Dambazau tsohon ɗan majalisar tarayya ne. Da haka za mu duba batun abin da ya shafi yanayin yadda ake tafiyar da ɓangarori uku na gwamnatin Najeriya, da kuma yanayi da kanta majalisar, wato ta 10 kenan, take majalisa ta 10 take tafiyar da sha'anin al'amuranta, da kuma tunanin da ake yi, wato sauye-sauyen da ya kamata a ce an yi domin a samu mafita ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa. Da haka a nan nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar ta Afirka, yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To honorable, bari mu je ga batun abin da ya shafi yanayin yadda ɓangarori uku na Najeriya suke tafi da al'amuransu. Mun riga mun san cewa a demokuraɗiyyance akwai wato ɓangaren zartarwa, akwai kuma ɓangaren majalisa, sannan kuma ɓangaren shari'a. Wanda ke kowanne ɓangare ne mai cin gashin kansa. Wanda ke kuma ana ganin idan duka wannan ɓangaren kowa yana aikinsa na daidai, shine abubuwa za su dinga tafiya daidai a ƙasa. To amma suna ganin cewa babban abin da ya sake samun wasu matsalolin, kamar wasu ɓangarorin ba sa tsayawa da ƙafafuwan nasu, musamman ma kamar ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren shari'a. Shi yasa wasu matsalolin za ga suke faruwa, ko ɓangaren majalisa, ɓangaren zartarwa zai yi abin da ya ga dama, za ga ba yadda aka iya da shi. Amma menene tunaninka a game da wannan wato hasashe da kuma tunani da 'yan Najeriya suke?
To ai shi yasa na gaya maka abin da muke a Najeriya sunan shi ba demokradiyya ba. A duk inda aka ce wai ɓangaren zartarwa ita ce za ta zaɓi wanda zai zama kakakin majalisa ko shugaban majalisar dattijai, ai ka san an riga an yi game over. Wasa ya tashi. To saboda haka dole sai an bar kowane ɓangare da 'yancinsa.
Su su zaɓi shugabancinsu, kuma kowa a bashi ya aikinsa. In ba haka ba, to dole za a samu matsala, don wani ɓangare zai yi abin da ya ga dama, kuma ba mai iya mai magana. Kuma ba wani abin da kake yanzu misali, idan mutum na tuƙi, kana cikin Abuja, ka san akwai road safety ko ina. So duk in kana fitowa ka shiga motarka, don kana respecting kanka, baka ma san a challenging ɗinka. Kana shiga motarka, even for your own safety tukunna, amma kuma don kar a harassing ɗinka, za ka sa seat belt ɗinka ka maƙala. Amma yanzu in ka je wani gu kamar irin su Taraba, irin su Jalingo, za ka je za ga mutane ba sa ma sa wani seat belt. In ka je kana sa seat belt a Jalingo, suka ganka ka shiga mota ka jawo seat belt kana makalawa, za su yi ta kallon ka su ce, "A kai, me yasa kake sa wannan igiyar?" Saboda su babu road safety din ma da ke musu yawo a titunansu da ke damunsu akan maganar seat belt. Haka zalika a maganar tsarin gwamnati, idan babu road safety, majalisa kuma ita ce road safety ga ɓangaren zartarwa. To idan babu wannan road safety, to za a ta zartar da abin da aka ga dama ne.
Tunda babu doka.
Babu doka. Babu doka, babu wanda kuma zai zo ya ƙalubalance ka akan abin da ka yi. Ko yanzu ka duba ka gani, yanzu fa an fa karya arzikin mutane fa da yawa a ƙasar nan. Mutane da yawa sun yi kwangila ba a biya su ba, ba mai iya magana. Yanzu misali, in aka koma 1933, lokacin da aka samu wannan matsalar tattalin arziki a US, Great Depression, hanyar cikin hanyoyin da aka yi amfani da su don a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar shine yin ayyuka na works, a gina gadoji, tituna, asibitoci, mutane su samu aikin yi, sannan kuma masu 'yan kasuwa a sai kaya a hannunsu, kuɗi ya fara yawo a cikin ƙasar. To amma yanzu an riƙe, ni kaina akwai kwangilar da na yi tun November.
Na shekaran ta gabata.
Eh, har yau ba a biya ni ba.
Kuma duk ka cika ka'idoji.
Na yi komai, kuma ko mobilizing ina ba a yi ba akan aikin nan. Kuɗi na na ɗauka raw na yi aikin nan.
Amma a ka'ida ita kwangila ba sai an baka wannan percentage 30% ne kamata shine ka'ida ba?
It depends. It depends on agency ɗin, it depends on irin aikin, it depends on kai ma capacity ɗinka. So a wannan particular aikin, a ƙa'idar wannan aikin babu mobilization. Kuma I didn't even need mobilization. Sai na yi aikin. So misali nake baka. So yanzu ka duba ƙasar nan ana irin wannan abu. Shi ma yana daga cikin abubuwan da za su kawo wa mutane matsala. Ana karya arzikin mutane. Saboda masu kasuwa ba a yin contracts. Tunda mutane suna cikin issue, ya kamata a ce ana contracts, ana circulating kuɗi. So that at least effects ɗin cire subsidy ɗin da aka yi da sauransu, 'yan Najeriya ba za su ji zafin ba. Amma yanzu kai, kayan abinci ya ƙara tsada. Ga insecurity. Jiya jiyan nan aka yi kidnapping ɗan wani abokina a Kebbi. Sun je Bagudo. Bagudo ne ko mai sunan garin?
Bagudo, Kebbi State.
Bagudo. Sun je Bagudo ɗaurin aure, suna dawowa mota ta lalace a hanya. 'Yan kidnapping sun ɗauke shi. Suna demanding 200 million. So manoma ba sa iya zuwa gona.
Saboda ƙalubalen tsaro.
So kayan abinci ya yi tsada, transportation ya yi tsada.
Amma kuma ana ganin kamar akwai ɗan sauƙi ga sha'anin abinci kamar shinkafa, masara, su kamar sun ɗan farashin nasu yayi ƙasa. Har ana ganin kamar akwai wani yunƙuri da ita kanta gwamnatin take yi don ganin an samar da abinci.
Ya yi ƙasa zuwa nawa?
Ma manoma wasu ma da yawa sun fara kuka, suna cewa gwamnati ta karya su.
Ai to, ai issue ɗin akwai abin da ake kira comparative advantage. Ba ma da comparative advantage in producing shinkafa a ƙasar nan. So kwata-kwata Bai kamata ma mu ce wai dole mu sai mun yi producing shinkafa ba. Idan 'yan Thailand za su iya producing shinkafa a ƙasar, su shuka ta, su sarrafa ta, su sa ta a buhu, sannan su sa ta a jirgi a kawo shinkafar har Najeriya, kuma kwata-kwata kuɗin da za har landing cost ɗin bai wuce 37,000 ba. Mu kuma nan muna producing shinkafa buhu ɗaya 70,000, kuma quality ɗin shinkafar ma ba irin tasu ba. So ba ma da wani business in producing shinkafa. Kamar yanzu Thailand ne ita ma ta ce wai tana son ta fara producing ɗanyen mai. Ka gani? Ba za su iya competing da mu ba, saboda mu muke da advantage ɗin wannan. To bai kamata a ce wai mu muna ta wai dole sai an yi, mu daina abu na jahilci da hauka. A buɗe borders. Sannan ma ni ina magana da mahaifina ran nan ma yake ce masu suna yara shinkafa once in a while suke cin shinkafa. Ba wai kullum abincinmu, musamman yanzu mu a arewa kowane yanki na da abincinsu. Mu abincinmu is dawa, gero.
Dawa, Dawa, da gero.
Mahaifina ya ce min suna yara that is what they grew up eating. Da safe ko ka ci tuwon dawa ko ka ci gero, tuwon dawa ko ka ci gero.
Ko tuwon masara.
Ko tuwon masara. Wa'annan abubuwan ne guda uku, a sa ma man shanu, miyar kuka, kuɓewa, ayoyo, karkashi. Amma yanzu an ce wai shinkafa. Ya ce lokacin shinkafa, saboda mahaifiyarsa 'yar Garko ce.
Ƙila he masu gata.
So kuma akwai shinkafar Garko tana da kyau, na san ƙila ka san shinkafar Garko.
Shinkafa. Da haka.
So mahaifiyarsa sai ta in ta je Garko ko kuma in za a taho daga Garko, sai ta sa a taho mata da wannan shinkafar. So shine once in a while za a kawo sai a dafa wannan shinkafa, amma main abincinsu tun da shinkafa tana da tsada, amma ba staple food bane a Najeriya. So ya kamata duk wa'annan abubuwan a duba. Sannan manomanmu an sa musu kwaɗayi, maimakon su yi noman abincin da za a ci sai kaga wannan na noman zoɓo, a'a yana noman riɗi, yana noman shirme da Chinese za su zo su kwasa su tafi da shi ƙasarsu. So mu kuma ba ma da enough abinci a ƙasarmu saboda mun daina ma shuka abin da za a ci sai abin da za a sayar. So ka je ka sayar ka karɓo kuɗi, amma kuma to za ka ci kuɗin ne?
Bai yiwa.
So kuma ɗan kaɗan ɗin da ya rage, saboda demand and supply. So mutane da yawa suna son abu kuma kaɗan ne ya rage, sai kuɗin shi kuma shi ma ya yi sama. So na farko dai ya kamata su buɗe borders ɗin nan, a bar masu shigowa da shinkafa su shigo da shinkafa. Mu ma in za mu fitar da riɗi ne ko me, fine, ka fitar da riɗi, amma at least kuɗin da ka samo from sayar da riɗin nan yanzu zai saya maka shinkafa isasshe kuma ka samu canji. Ka gani? So ban amma kuma sai kaga ana ruɗu, a je Kebbi a ce ana noman shinkafa a Kebbi, amma kawai wasu ne sun je sun shigo fa da shinkafa daga Thailand. Sai a zo a ɗauko buhu sai a yi bagging, sai a ce ai wannan is grown in Kebbi, amma fa ba a Kebbi aka shuka. So ka shigo da shinkafa, buhun shinkafa daga Thailand 37,000 naira, ka ce mana an shuka a Kebbi, ka zo ka sayar mana da shinkafar 75,000 naira. What are we doing to ourselves?
Kaga an samu matsala. Da ma misali idan muka ɗauki ta wannan majalisa ta 10, kayan majalisa ta tara, kuma yanzu ka ga yanayin yadda majalisa ta 10 take tafiyar da al'amuranta, akalla tun da dai ita ba ɓuya bace a gurinka, akwai abokai da aka yi aiki kuma an san inda ko da wannan duk ɗan Najeriya ya san yanayin da abubuwa suke tafiya, abin da ya shafi irin dokoki da abubuwan da irin majalisa take tafiyar da ayyukanta. Ya za ka kwatanta irin yanayin da tsarin shugabanci ya kasance a majalisa ta tara wacce kai aka yi ta da kai, da kuma wannan majalisa ta 10 da ake ciki, wanda a yanzu haka ta kwashe kimanin shekara 2 da ɗan wasu kwanaki?
Ka san a majalisa dukkanmu matsayinmu ɗaya. Kawai dai kamar yadda in za a yi tafiya ne, ko a musulunce an ce dole sai an ɗauko shugaba, Eh, jagorar tafiya.
Jagora.
So gaskiya we are all the same, and maganar leadership ko ba leadership bane ba ma shi bane, saboda kai a matsayinka na floor member kana da wannan damar da zaka tashi kai challenging ko menene, ka yi petition ko kai point of order ko kai motion ko kai bill ko me, kana da wannan damar da za ka yi challenging ko shi speaker ɗin. To saboda haka ba za mu ɗau wannan laifin wai dungurungun a ɗora a kan shugabanci ba. Assembly ɗin gaba ɗaya ne. Ya kamata kuma 'Yan majalisa su san me ya kai su, ba wai ka je kai ta ɗinki ba, kana siyo Russell and Bromley da waye, kana gayu a cikin majalisa, saboda sai ga wajen ya zama kamar fashion parade. Ka gane? Ya zama kamar fashion parade, kalli ta riga ta, kalli takalmi na. Duk ba a ce wai kar mutum ya sa sutura mai kyau ba, amma ba wai kawai zaka zo ka ci kwalliya bane kuma ka zo ka zauna ba abin da kai. Abu na faruwa da ya shafi ƙasar nan ko yankinmu ko wani abu, ba wanda zai iya tashi ya ce, "Point of order, Mr. Speaker, abu kaza ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara." Ni ban ce wai na yi haka ba, amma also karo na farko ne da na je, so dole za ka zauna ka karanci yanayi, ka koyi aikin, ka san ma me kake ciki kai kanka a wajen. Amma irin waɗanda suke da experience, suka yi shekara, suka yi karo biyu, uku, huɗu, bai kamata a ce suna zaune ana abubuwan da za su zalunci ƙasan nan ba kuma Suna kallo ba su yi magana ba, saboda duk shirin da ka yi, at the end of the day sai Allah fa ya kama mutum fa, saboda wannan responsibility ɗin ko nauyin da Allah ya ɗora ma na al'umma da ya kamata a ce ka je ka kare su da bakinka, kuma ka je ka yi gum.
Suna kallo. Kasa magana. Saboda kila tunanin ko ɗan wani abu da ake bayarwa.
Yeah, of course, saboda za ka yanzu kamar irin kalli abin da ya sami mai sunan shi, Ndume. Kaga ai magana da yayi ne har aka zo aka wulaƙanta shi, aka cire shi ana, amma dai shi ya faɗi gaskiyan shi ne.
Ya fito ya faɗi gaskiya, sai kuma abin cire shi
So kaga kuma shi dama ya je wajen ya kai su huɗu ko su biyar, babu tsoro a zuciyarsa. Don ya ga abin da zai tsorata yan da zai cutar da 'yan Najeriya ko yankinsa, zai fito ya yi magana. Kuma I believe nobody is perfect, amma at least ko kila da mutum was bad, misali, ban ce fa wai shi him was bad ba, misali, ka san dai saboda generally politicians ana mana kallon kamar we are filthy, we are bad. Amma ai with time mutum yana evolving, yana gyara halayensa. Kullum kana ƙoƙarin ka ga yau ya fi jiya kyau. So kuma a hankali, so ina tunanin Ndume ya kai wannan matsayin da yana tausayin talakan Najeriya, kuma ya san abubuwan da ake ba daidai ba ne, dole sai ya yi magana a kansu. Ka gani? So ya kamata dai gaskiya mu samu irin wa'annan abubuwan. Su majalisa ya kamata su miƙe. Ni I believe ba su burge ni ba.
Ba sa tafiya daidai.
A ana tafiya a karkace.
Eh, tun amma wannan tafiya karkacen, Irin wannan tafiyan a ita mata majalisa ta tara haka akai, ko dai wannan ne ta sha bamban da ta baya?
Kamar irin tafiyar ƙaguwa. A tara an yi, amma ba kamar Ta goman nan ba, ta goman nan kwata-kwata.
Ta goman nan ba. Ita ta gwamnati dama akan kira ku a matsayin yan anshin shata. Wato akan ce duk abin da ɓangaren zartarwa yake ba kwa ja. To kana ganin ita wannan, wato ɓangaren ku kila ba ma ke kun dan faɗan taɓa ga wani abu fiye da wannan kusan
Eh, akwai abin da za a kawo ka ga an ce kai, a wannan abin ba a yadda da shi ba, ko kaga an dan samu wani dan wasu da za su tashi su dan yi challenging, su ce a'a, wannan abin ba daidai ba ne, ko da ma daga baya an yi abin, za a yi abin, amma za ka ga an samu wani dan, za ka ga wasu sun fito sun nuna ra'ayinsu akan. Amma yanzu musamman na ga a Senate akwai masu nuna ra'ayi, amma in ka duba House ɗin nan, banda akwai, ina ganin Madaki ne sunan shi, na ganin ɗan Kano.
Eh,
Amma kuma shi kuma in ya tashi yin nashi ma, abubuwan da ma ba su da mahimmanci yake.
Ya yi ƙoƙarin ga a ce da ya miƙe ya kai ya kawo wata ƙuduri ko wata doka.
Eh, amma kuma wani abu da ya zo important da ya kamata ya ɗauko wannan.
Misali kamar yadda irin su Ndume suke yi kenan a majalisa, ko irin su Abdul Ningi.
Amma shi ma Abdul Ningi ai kaga yanzu ya sare.
An sare ma kila an zare mar ido.
Ya sare tunda ba an yi suspending ɗin shi ba, aka dawo da shi, ya sare.
To akwai wani abu da shi Sanata Ndume ya faɗa. Wani ke ne har yanzu ina ta tunanin wannan magana, har nake cewa to ina ganin waɗan ɗan cikin gida kila shine zai ba mu amsa. Ndume da cewa shi ma yana yawan fitowa a majalisa, yana yawan magana, har ya zama ma shi kusan da an ganye ma an san cewa kamar ya zama kamar ɗan adawan gwamnati ne, da cewa jam'iyyarsa take mulki. Amma sai lokacin da Abdul Ningi ya fito da maganar cewa ga matsalar da aka samu ga budget, ga irin son zuciyar da aka yi. Ya ce sai da ya gargaɗe shi cewa kada yi, saboda idan ya yi fa ga abin da zai faru. Ya ƙi jin maganar shi.
Sai da yin kuma ga abin da ya faru kenan. Ita ma wannan sanata Natasha da ta samu matsala da shugaban majalisar dattawa, wato Akpabio, ita ma ya ce da ya gargaɗe ta kar ta fito da wannan magana, ta fito da wannan magana fa ya salin majalisar nan ga abin da zai faru da ita. Kuma a da bata ji magana ta ba, ita ma kuma ta kai ga an dakatar da ita. Me yasa irin ita majalisa take zama, wato shugabancin majalisa ke da mugun ƙarfi ne wanda yake idan baka yi musu abin da suke so ba, kaga dole sai an dakatar da kai, kuma sauran 'yan majalisar ba sa tsayawa wanda aka ɗauki matakin na kan shi?
Kwaɗayi ne.
Kawai.
Kwaɗayi ne, son abin duniya da rashin zuciya. Ba wani abu bane, saboda in ka fito ka faɗi ra'ayinka ko ka ce ga yadda ya kamata abu, to sai ka fara tunanin a'a, kila akwai wasu project ɗin da ba za a baka ba, ko kuma wasu kuɗaɗe da ba za a baka ba, ko kuma irin wa'annan. Kawai dai kwaɗayi ne mabuɗin wahala.
To kayi majalisar nan kuma kamar yadda ka faɗa ka je ne karo ɗaya, kuma wannan karo da yake shine na farko sai ya zama maka kusan kamar makaranta ce, saboda ka je a matsayin sabo, wasu abubuwa baka sai ka kuma kana karatu don ka sami ilimin ita kanta majalisar, kuma ka samu, kuma ka ga yadda kai ka san iya abubuwan da kai ka iya abin da ka iya. Yanzu misali Allah ya kaddara ƙara kuma majalisar nan, kamar wasu irin kurakurai ne wanda kake ganin cewa irin kake dan da na san irin kamar kila ba mamaki da ka yi so na kila ba mamaki yanzu ka koma kana ganin cewa za ka yi ƙoƙari ka gyara?
Gaskiya ban na ni na gamsu da fitata a cikin karo na farko da na je majalisa gaskiya. Kuma alhamdulillahi na samu ƙarin wayewa da fahimtar aikin. So kawai na san yanzu in na koma sai dai in ɗora akan inda na tsaya. Ban na dai san maybe za ka ji wasu suna ƙorafi. Ƙorafin dai da na fi ji a kaina shine za a ce maybe bana zuwa kamar wajen ɗaurin aure, bana zuwa Suna, irin su suna, irin su jana'iza.
taron suna kila. Gaida marasa lafiya.
Eh, bana yin wa'annan abubuwan.
Akai akai. Kila su ma ba za a ce ba ka yi gaba ɗaya ba.
Jifa jifa. Ba kwata-kwata ba.
Za a ce ba ka yi akai akai ɗin.
Akai akai, eh. To su shine kaɗai dai abin da na san a can constituency da kuma ma abokanai na da waye mutane, kuma kawai ni haka nake zan, amma zan yi ƙoƙari in gyara wannan. Ni mutum ne da na fi son keɓe kaina, amma zan yi ƙoƙarin in gyara irin wannan. Sai ta ɓangaren siyasar cikin majalisa, gaskiya da nake cikin majalisa karo na farko ba na shiga team. Kawai ni kaɗai nake moving kamar Rambo.
Wato wanda ka shiga zaka gyara wani dama ta samu.
Eh, wataƙila, it depends. Ba zan dai yi abin da zan yi compromising kaina ba da abin da na yi believing ko saboda wai neman wani abu. Amma idan na ga team ɗin da ra'ayina ya zo daidai da wannan team ɗin ne, zan yi iya aligning da, saboda siyasa akwai alignment definitely, amma generally dai ni gaskiya one man army.
To Allah ya sauka.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a. To jama'a masu kallon mu, ina ganin duka duka anan ne zamu dasa aya saboda hali irin na lokaci a cikin shirin na siyasar ta Afirka. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Shamsuddin Bello Dambazau, tsohon dan majalisar tarayya wanda ya wakilci yankin Takai da Sumaila a majalisar tarayyar Najeriya a kuma majalisa ta tara. To Honorable, muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
To Na gode ƙwarai.
Da fatan kuma lokaci dan dai mun ƙara nema za a amsa kira.
Amin, insha Allah. Kila sanda zan sake zuwa lokacin na shiga Senate.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Dan fata ne na gari. To masu kallon mu, nake cewa kuma godiya ta musamman ga sauran abokan aiki wanda tallafa domin gane da shirin ya zo muku. Ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.